Assalamu alaikum ɗaliban Use Your Talent na online. Ku koyar da 'ya'yanku ilimai, amma ilimin sana'a yana da matuƙar muhimmanci kamar yadda kuke gani. A yau za mu koyar da ku decoration wadda ake yi da kwali. Da farko za ki ɗauko kwalinki ki zana faɗin da kike so. Sannu a hankali kun ga muna zanawa, mun zana shi, gashi nan ya yi round. Sai kuma mu bi mu yanke wannan zanen da muka yi na round ɗin. Kun gani? Gashi nan muna saita shi domin ya zama ya yi kwana daidai. Sai ka zo ka yanka fulawar ka wadda za ka sa a ciki. Kun ganta? Ga ta nan mun zana, ga su nan da yawa. Kun gani? Masha Allah. Sai ku bi ku yanke adadin zanen da kuka yi domin ya ba ku shape ɗin da kuke buƙata. Kun ga tana yankewa ko? Gashi nan mun yanka shi da yawa. Kun gan su kansu ɗaya. To sai ka bi ka ɓare wannan kwalin. Saman za ka ɗaye. Kun gani? Yana baka wannan zane-zanen na tsakiyar kwali. Ga su nan mun tara su da yawa bayan mun ɓare. Aha, alhamdulillah. To, ga kwalinmu nan wanda muka fara yankawa, a kansa za mu jera kenan. Gashi nan mun ɗauko muna gwadawa kafin mu sa gum. Kun gani? To kun ga ciki daban waje daban. To saboda haka za mu shafa gum a gurin da ba mu ɗaye ba. Muna gogawa, gashi nan. Sai mu fara jera shi a jikin wannan kwali na round ɗin. Kun ga wajen da yake da kaushi na muka juyo sama ko? Ga su nan mun jera su. Mataki na farko kenan. Abin sha'awa. Mataki na biyu, tsakiyar gurin da ibada space, a nan za ka ɗora na biyun. Kun gani? Gashi nan muna ɗorawa, yanzu yana hawa mataki na biyu kenan. Kun ga to, an zo matakin bayan jejjerawa, mun zo matakin yin fenti. Kun gani? Muna fente shi domin ya ba da kala mai kyau. Gashi nan mun tsallake layi na biyu. Muna fente na farko da na samansa kenan. Gashi nan bayan mun sa wannan fentin mun ɗauko wancan kalar mun zo mun sa. Abin sha'awa. Ke ma za ki iya. Ki kalli bidiyon a tsinake, ki nutsu. In Allah yarda za ki wanda ya fi wannan kyau. Kasance ɗaliba mai neman ilimi, musamman na sana'a, domin da sana'a ne ake samun rufin asiri. Idan da tambaya ana da damar yin tambayoyi a abin da ba a gane ba ko neman shawara. Use your talent. Amfani lokacinka. Mun gode.